Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin kwantsa ido. Ga abin da shi Abdul Gani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 257, a babu laghaini, babi da yake magana akan harfin gaini. Yake cewa duk wanda ya ga idonsa ya yi kwantsa, to lallai wannan yana nuna cewa haƙiƙa akwai baƙin ciki babba da zai same shi. Kuma mai yiwuwa abin da su malamai suka ɗauka shine kamar yana ko kwantsa, abin da yake nuna cewa kisa ta Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi Yusufa abin da ya same shi ya same shi, tunda kisa ce mai tsawo, aka ce ya yi yanar ido ko kwantsar ido. Saboda tsabar watan baƙin ciki da ya same shi har idonsa ma ya daina gani. Sai malamai suke gani na fassara mafarki mai yiwuwa wanda ya ga ya yi kwantsa ido dalilin yanar ido, ya yi kwantsa ido, to lallai haƙiƙa akwai baƙin ciki da zai same shi babba. Mutane su ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube ko ta website a fassararmafarki.com. Mai yiwuwa ƙila su ƙara samun wani bayanin ko su nemi mu a lambobinmu na editing. Muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.